Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yi jana'izar wasu daga cikin mutane 69 da aka tabbatar sun halaka a sakamakon mummunan aman wutar dutsen Fuego a Guatemala. Bayan ƙarin kashi 10% na kuɗin sufurin motocin haya da aka yi a Ghana, za mu ji abin da masu amfani da motocin hayar ke cewa. Ana ci gaba da kiraye-kiraye na haramta salgar gargajiya a makarantun Afirka ta Kudu bayan mutuwar wasu yara biyu da suka fada cikin salgar. A Guatemala an yi jana'izar wasu daga cikin mutanen da suka rasa rayukansu a sakamakon aman wutar dutsen Fuego, wanda shine mafi muni da aka yi a ƙasar a cikin shekaru fiye da 100 da suka gabata. Akalla mutane 69 ne aka tabbatar sun halaka, kuma har yanzu ba a gano wasu ƙarin gwammai ba tun bayan aukuwar bala'in a ranar Lahadin da ta wuce. Gade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Jana'izar farko da aka yi ta nuna munin aman wutar da dutsen ya yi da kuma hukubar da mamatan suka sha. A nan mutane sun ɗauki akwatin gawar Jennifer Andrea Morales, 'yar shekara 3. Wasu ƙarin 'yan gidansu shidda sun mutu sakamakon bala'in aman wutar. Hayaƙi ne ya lulluɓe dutsen da ya aman wutar, amma ƙarar da dutsen ya yi lokacin da ya fashe ta sa an fahimci girman bala'in. Toka da narkakken dutsen da ya daskare daga baya su ne suka rufe ƙasa a wasu wuraren. An samu ƙarin bidiyoyin da waɗanda suka shaida aman wutar suka naɗa, kamar wannan da aka ɗauka bayan 'yan sa'o'i da fashewar farko. Har yanzu mazauna yankin suna cikin kaɗuwa. Ruvadaila Garcia ta ce sun kasa fahimtar me ya kamata su yi lokacin da abin ya faru. Ta ce ta ji kawai babu wani abu da za ta iya yi domin ta kuɓuta. Yanzu mutane na fargabar za a iya sake samun wani aman wutar, abin da ya sa ake da buƙatar ƙarin wuraren gudun hijira.
Ana tantancewa domin bayar da damar samar da ƙarin wuraren tsugunar da mutane domin ba su abubuwan da suka dace. A yanzu ba su da matsala, dole a kwashe jama'a daga wuraren.
Shugaban ƙasar Guatemala Jimmy Morales ya ziyarci waɗanda bala'in ya shafa, inda ya ayyana zaman makoki na ƙasa na kwana 3, sannan ya kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai su taimaki waɗanda abin ya shafa. Ganin yadda har yanzu ba a ga wasu mutanen ba, sannan ba a gama tantance akasarin gawarwakin ba, mutane a nan za su so a ƙarfafa musu na wasu kwanaki masu zuwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙungiyar masu motocin haya a Ghana ta sanar da ƙarin kashi 10% a kan kuɗin sufurin motocin haya a duk faɗin ƙasar. Ƙarin ya zo ne bayan wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin masu motocin hayar da masu faɗa aji a ɓangaren sufuri da kuma gwamnati. Tuni dai sabon kuɗin sufurin ya fara aiki, kuma jama'a na ta mai da martani daban-daban. Ƙarin rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
A yanzu dole masu shiga motocin haya su ƙara sa hannu a aljihu bayan da ƙungiyoyin sufuri tare da gwamnati suka amince a yi ƙarin kashi 10%, sun gabatar da hujjoji masu yawa.
Akwai kuɗin mai da kayan mota da harajin filin jirgi da inshora da duba lafiyar mota. Wannan ya sa muka zauna da ma'aikatar sufuri muka yanke shawarar ƙara kashi 10%.
Shugaba Nana Akufo-Addo ya hau mulki sakamakon alkawarin da ya yi a lokacin kamfe ɗinsa na farfaɗo da tattalin arziki da kyautata rayuwar al'ummar Ganar. To sai dai abin da kamar wuya.
Hakan ya dace, saboda su ma masu motoci suna buƙatar su samu na abinci. Idan an ƙara kuɗin mai, dole su ma su ƙara kuɗin shiga mota.
Ina jin abin takaici ne. Lamarin ya zo mana da bazata. Na kasa fahimtar yadda a ƙasar da Allah ya hore wa mai, kowace gwamnati ke ƙara kuɗin man.
A bara an ƙara kuɗin shiga mota da kashi 15%, sai dai gwamnati ta cire haraji na musamman akan albarkatun mai. Hakan ya sa kuɗin man fetur da yawan ƙarin kuɗaɗen shiga mota sun ragu. A yanzu mutane da yawa sun zura ido Su ga irin matakin da gwamnati za ta ɗauka don rage tasirin ƙarin da aka yi na kuɗaɗen shiga mota.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane tara sun halaka a wasu hare-haren kunar bakin wake uku da aka kai jiya da dare a garin Difa na kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar kusa da iyaka da Najeriya. Biyu daga cikin maharan 'yan mata ne, kuma wuraren da aka hara sun hada da wata makaranta allo. Babu dai wanda ya ɗauki alhakin kai harin, amma a baya ƙungiyar Boko Haram ta sha kai hari a yankin na Difa. Magoya bayan jam'iyyar adawa ta MDC a Zimbabwe sun yi maci a birnin Harare. Suna masu kira ga hukumar zaɓen ƙasar da ta tabbatar cewar ta yi adalci a zaɓen da za a yi a watan Yuli mai zuwa. 'Yan sanda sun ba 'yan adawan izinin yin macin, abin da ba kasafai ake gani ba a lokacin mulkin tsohon shugaba Robert Mugabe. Sarki Abdullah na Jordan ya kira ga sabuwar gwamnatin ƙasar da ta sake duba tsarin harajin ƙasar ta yadda za a yi wa kowa adalci. Sarkin ya kuma nemi firaminista mai jiran gado da ya fara shawarwari akan daftarin dokar haraji wanda ya janyo jerin zanga-zanga wadda ita ce mafi girma da aka yi a ƙasar a cikin shekaru da dama da suka wuce. Sabon shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na fuskantar ƙarin matsin lamba domin ya haramta salgar gargajiya a makarantun ƙasar bayan mutuwar wasu yara biyu da suka fada cikin salgar. To BBC ta leƙa lardin Limpopo inda yaro na farko ya rasu. Ga dai rahoton Aishatu Musa, wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali.
Yanzu akwai wuraren ba haya na zamani a makarantar firamare ta Maladumela, amma ko an same su ne bayan rashin da aka yi na wani ɗalibi. Michael Gumafi mai shekaru 5 bai jima da fara makaranta ba, kuma burinsa shine ya zama ɗan sanda. To amma a watan Janairu na 2014, Michael ya faɗa cikin wannan salga lokacin da rihinta ya rubta, kuma sai bayan sa'o'i da dama ne aka tsamo gawarsa. Mahaifinsa James ya ce babu wanda ya ɗauki alhakin abin da ya faru.
Ɗan adam ne ya rasu, amma ga alama gwamnati bata damu ko kaɗan ba. Ai da ta damu, to da ta nemi afuwa a wurinmu, saboda ɗanmu ya rasu ne a hannunta.
Yara sun yi layi don zuwa makewayi, sun ɗora hannu a ka don kada su tada wata fitina a tsakaninsu. Sai dai labarin mutuwar Michael ya canza abubuwa a wannan makaranta ta Sibushi. Yanzu malamai na sa ido a kan yaran a yayin da suke zuwa ba haya domin tabbatar cewa ba su fuskanci wata matsala ba. Sabon tsarin wurin ba haya kenan da ake da shi a makarantun gwamnati, wanda hukumomi ke fatan zai magance matsalar salgar gargajiya.
Ba mu da ƙarfin kula da kowane ɗalibi, amma abin da muke da alhaki a kai shine mu tabbatar cewa yanayin da ake karatu da koyarwa ingantacce ne. Sabon tsarin bahayar yana da kyau.
Ga James dai wanda ke fafutukar ganin an kawo sauyi a yankin su, lokaci na neman ƙurewa. Domin ko baya so wasu iyayen su faɗa irin mawuyacin halin da ya shiga shi da iyalinsa.
To a fagen wasanni kuma an yi waje da Novak Djokovic a gasar tennis ta French Open. Tsohon zakaran duniyar ya sha kashi ne a hannun ɗan Italiya Marco Cecchinato wanda shine na 72 a duniya. Yanzu dai zai kara ne da ɗan Austria Dominic Thiem a zagayen semi-finals. A ɓangaren mata kuma Madison Keys da Sloane Stephens dukansu Amurkawa sun samu zuwa zagaye na semi-finals ɗin kuma za su fafata ne a tsakaninsu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ce ta shigar da ƙara a Geneva akan shafin nan mai zaman kansa da ke sayar da tiketin ƙwallon wato kallon wasanni. FIFA ta ce tana so ne ta kare 'yan kallo da kuma hana sayar da tiketi ba bisa ƙa'ida ba a gasar cin kofin duniya da za a fara a Rasha a makon gobe. Kulob ɗin Manchester United ya ce ya amince ya sayi ɗan wasan tsakiyar Brazil Fred daga Shakhtar Donetsk. Fred mai shekaru 25 yana cikin tawagar 'yan wasan Brazil a gasar cin kofin duniya da za a fara a mako mai zuwa. Kuma shine ɗan wasan farko da United ɗin ta sayi a wannan bazara. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka zalika za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.